Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin tashar mu mai farin jini ta Hausa Alfati Hausa TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Barkanmu kuma da saduwa a cikin sabon labarinmu mai suna Ƙanin Uba, wacce Mom Islam ta rubuta, ni Ummu Arfat nake gabatar muku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dubai, 4:30 p.m. Nisha zaune kan cinyar Mamma, wato mahaifiyarta, wayarta ce ta fara ringing, ta yi banza kamar bata ji ba. Mamma na lura da yanayin da ta ce, "Haba Nisha, tun ɗazun fa ake kiranki amma kin ki ɗauka, anya ba kya tunanin wulaƙanci ba shi da daɗi?" Nisha da ta gama sauraron faɗan Mamma ta ce, "My mamma, karki wani damu fa, ba shi da wani amfani." "Waye?" Mamma ta tambaya. "Ammar ne." A zabure Mamma ta kalle ta, kana ta ce, "Wato har kanki yayi ƙwarin da zaki ki ɗaukar waya Ammar? Ammar ko? Kin manta waye mahaifinsa? Kin manta wani matsayi mahaifinsa ya taka yake da shi a ƙasar nan?" Nisha da ke wasa da yalwataccen gashinta ta ce, "Do not worry, my mamma. So babu ruwan shi da kuɗi, mulki ko kuma dukiya." Nisha ta faɗa cike da ƙwarin gwiwa. Ture ta Mamma ta yi tana cewa, "Ai ko auren Ammar kamar an yi an gama." Za ta sanya kuka Mamma ta ce, "Kar in ji ko tarinki." Da gudu ta shiga side ɗinsu, kasancewar su biyu ne mata maza biyu. Tana shiga ta samu Fuja a kwance tana chat kan royal bed ɗinsu. Faɗawa jikinta ta yi tana wani irin kuka ta ce, "Anti Fuja, Mamma tana ƙoƙarin yanke hukunci a kaina ba tare da ta yi bincike ba." Kashe data Fuja ta yi tare da mayar da attention ɗinta ga Nisha. Ta ce, "Karki wani damu Lil Sis, because Mamma saboda wani dalili take son ki da Ammar, amma idan kika nuna mata baki damu ba, za mu san yadda za mu yi." "Wow, thank you, sweet Fuja," Nisha ta ce tare da manna mata kiss a saman goshinta. Mamma da ke bakin ƙofar a tsaye tana jin duk abin da suke tattaunawa a kai ta girgiza kai ta kama ta koma special falonta. Kana ta zauna ta zurfafa cikin tunani, a zuciyarta ta ce, "Lallai dole in san abin yi, saboda arziki a gidan wasu gwara a gidanku, a gidanku ma a ɗakinku." Ta miƙe ta fara zagaye falon. Ta kai minti 50 a haka sallamar Imam, wato mijinta ne, ya dawo da ita daga dogon tunanin da take ciki. Cikin harshen Larabci ya ce, "Assalamu alaikum." "Wa alaikas salam. Wa alaikas salam," Mamma ta ce cikin harshen su mai daɗin sauraro. Mamma ta je gare shi tare da rungume shi ta ce, "Masha Allahu," cikin harshen Hausa. "Har ka dawo?" "Eh," Imam ya ce yana murmushi, kana ya zauna. Kasancewa suna mu'amala da Black Tea. Wata 'yar aikin gidan ne, ita ma Balarabiya ce, ta fito ɗauke da small glass cup ta ajiye a gabansu. Imam ya ce, "Masha Allahu." Jiyo kiraye-kirayen sallar daga masallacin unguwar tasu, duk da bata da yawaita mutane, Imam ya miƙe tare da ƙara rungumar Mamma a karo na biyu ya ce, Idan na dawo zuwa bayan sallar isha'i za mu yi karatu da su Fuja. Kowa ya zama cikin shiri." "To," Mamma ta ce cikin rashin jin daɗi haɗa kan yaran da yake yi. Don a time ɗin akwai tata manufar da take son shigarwa. "To," ta ce, shi kuma ya fice bedroom ɗinta, ta wuce ta shiga toilet ta yi alwala ta fito tare da shimfiɗa sallaya. Ta kabbara sallah. Tana idarwa ta miƙe, ko addu'a ba ta yi ba, ta tafi side ɗin su Nisha. A zaune ta same su kan sallaya sun idar da sallah. Ta zauna a bakin bed ta kalle su da murmushi ta ce, "Masha Allahu. Masha Allahu yarana, ina alfahari da ku." Su ma ɗin murmushi suka yi, kana suka ninke sallayar suka ajiye ta a drawer. Suka dawo bakin gado suka zauna a tare. Imam ya ce akwai karatu. Cikin farin ciki Fuja ta ce, "Nisha, mu riga Imam zuwa falonsa." Da gudu suka miƙe har da suka bar ta a gurin. Tashi ta yi ta koma nata side ɗin ta zauna kan stool tana tunani. Suna shiga falon Imam suka shimfiɗa sallaya, kasancewar kiran sallar isha da suka ji. Bayan sun idar da sallah kowacce ta yi addu'o'inta. Suna zaune suna hira suka ji gyaran murya. Gyaran murya tare da sallamar Imam. Amsawa suka yi cikin natsuwa. Imam ya ce, "Yau akwai kyauta mai tsoka ga duk wacce ta gaya min yadda ake wankin gawa."
Cikin tsoro da fargaba suka kalli juna. Fuja ta yi murmushi kana ta ce, "Imam, ni dai za ni pharmacy siyo magani na ne ya ƙare tun jiya." Nisha ce ta yi kalar tausayi. Fuja ta taɓo ta tare da ƙifta mata ido alamar ita ma ta ƙirƙiro wata ƙaryar su fice. Cikin in'ina Nisha ta ce, "Imam, kaina kamar zai fice, don Allah ka yi min addu'a." Matsowa ta yi, Imam ya kama kanta tare da kwararo mata addu'o'i ya ce ta bi Fuja su karɓo magani. Da gudu ta fice suna murna. Murmushi Imam ya yi, shi kam Allah ya zuba masa son 'ya'yansa su huɗu. Mata biyu, maza biyu, kasancewar mazan ba a Dubai suke karatu ba, a Egypt ne. Mamma na jin shigar su side ɗinsu lokacin ta fito sanye da lifaya mai kyau baƙi, kasancewar ta Balarabiya. Sai ya amshi fatarta da sauri ta bi bayansu ta shiga. Tana shiga ta same su a zaune suna dariya. Mamma ta ce, "Kun yi wa Imam wayo ko?" Dariya suka yi tare da cewa, "Afuwan Mamma, kar ki gaya masa." Mamma za ta yi magana ta ji wayar tana ringing, ɗagowa ta yi ta ce, "Imam, ina gurin su Fuja ne. Gani nan zuwa." Da sauri ta fice ta nufi side ɗin Imam. Zaune yake kan wani kyakkyawan kafet da ya ƙawata ilahirin falon. Da sauri ta fice ta nufi side ɗin Imam. Zaune yake kan wani kyakkyawan kafet da ya ƙayata ilahirin falon. Mamma ta shigo da sallama, amsawa Imam ya kana ya ce, "Kin tafi kulawa da yaranki kin bar ni ko?" Haɗa hannayenta ta yi Mamma ta kana ta ce, "Afuwan ya Habibi." Jinjina kai Imam ya kana ya janyo wani plate mai ɗauke da dabino da bagaruwa ya miƙa wa Mamma. Karɓa ta yi ta ajiye a gefenta, ta dube ta ce, "Ya Habibi, ina son magana da kai." Cikin fahimta ya ce, "Habibati, ina jin ki." "Am dama na ce mai zai hana ka ba wa yaran nan zaɓi su fito da mijin aure?" Jim Imam ya yi don har gabanta ya fara faɗuwa. Tana ji a ranta ba zai amince da ƙudurinta ba. Imam ya ce, "Ba na son in yi wa yarana auren dole. Zan ba su time ɗin da nan da wanye kowacce ta fito da miji." Cikin firgici ta ce, "Haba Habibi, shekara ai ta yi yawa, wallahi gaskiya a rage, ina laifin wata 2." Zaro ido Imam ya ce kana ya ce, "A zahiri dai 'ya'yan nan naki ne, ko wani ne yake faɗan haka ba za ki ji daɗi ba." Turbuɗe fuska Mamma ta yi kana ta ce, "Mutuncin kowace ɗiya mace ɗakin mijinta fa. Na sani, ya kamata ki gyara maganar ki, ko da suka gama makaranta ai ba matsa musu za a yi ba. 'Ya'ya mata ne fa." Har za ta miƙe Imam ya kamo ta tare da zaunar da ita ya ce, "Fushi kike yi daga faɗar gaskiya?" Juya fuska gefe ta yi dan bai lura ba ne, hawaye ma take yi. Ɓare dabino ya sa mata a baki dubu. Babu musu ta karɓa. Tunowa ta yi ai da kissa ma zai sauko. Da kissa ma zai sauko da watannin da ya sa ta yi murmushin yaƙe ta ce, "A ai Imam, babu komai, ya wuce, kar ka damu, Allah ya kai mu." Cikin jin daɗi Imam ya ce, "Amin." Washe gari an tashi da wani sanyi mai shiga jiki. Tun bayan sallar asuba da mutanen gidan suka yi, babu wanda ya ƙara fitowa har ƙarfe 12. Sai ƙarfe 12:30 Mamma ta fito jikinta sanye da rigar sanyi, hannunta cikin aljihu, ta zauna a falo tana huci. Kai tsaye ta wuce side ɗin su Fuja, ta same su suna ta bacci. Yaye blanket ɗin da suka lulluɓe Mamma ta yi kana ta ce, "Ku fa tashi ƙarfe 1 saura." Da sauri suka duro ƙasa cikin mamaki. Mamma ta ce, "Ku wai bacci baya isar ku ne?" Murmushi suka yi. Nisha ta ce, "Mamma, ai bacci akwai sweet." Ba tare da Mamma ta tsaya sauraron su ba ta fice ta tafi side ɗin Imam. Samun su ta yana shirin fita da wani fayil a hannunsa. Ya ce, "Ya Habibati, ina zuwa?" "Ya Habibi, ina zuwa?" "Gurin aiki ne suke buƙaci in tafi da takardun kamfani ɗina." "Masha Allahu Habibi. Ka ce arziki ya kusa bunƙasa." Cike da farin ciki ya ce, "Insha Allahu." Ya rungume ta ya fice. Yana fita Imam ita ma ta yi falonta ta nemi guri ta zauna tana jiran ma'aikatan gidan su haɗa mata breakfast. Don yau ba ta jin shiga kicin. 'Yan matan ne suka fito cikin riga da wando na Pakistan, ya yi musu kyau sosai. Suka durƙusa tare da gaishe da Mamma. Amsawa ta yi cike da farin ciki ta kalle su ta ce, "Ya kamata a ce kowaccenku na gidan mijinta." Murmushi Fuja ta yi ta ja ta ce, "Mamma, ai mun Muna tare da ke, babu inda za mu. Zaro ido Mamma ta yi ta ce, lalle kuwa kun ɗauko jan aiki. Lalle kuwa kun ɗauko jan aiki, ni babu daɗi aka ɗauko ni daga Egypt aka kawo ni nan Dubai. Murmushi Nisha ta yi ta ce, Mama, Mamma, ai ke kin samu mai son ki. Da kallon mamaki Mamma ta kalle Nisha ta ce, ke baki samu mai son ki ba ne? Nisha ta yi dariya ta ce, wallahi Mamma, samarin yanzu mayaudara ne. Shiru Mamma ta yi, sai Puja ta ce, tabbas kin yi gaskiya. Suna cikin maganar wayan Mamma ta fara ringing. Ummin Ammar ne. To mai sauraron mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin wannan labari na Ƙanin Uba. Abin da yake cikin shi na amfani, Allah ya ba mu ikon amfani da shi, akasinsa kuma mu watsar da shi. Ni ce taku Umma Arfat. Ku mana sharing a group group naku na WhatsApp. Sannan ku mana liking da comment a ƙasan bidiyon. Ni ce taku Umma Arfat, na gode.